Shekarunki nawa?
Shekaruna 10.
Me ya faru da ke ya?
Jiya ranar Alhamis na zo wurin mai guga da niyyar in kai mai guga, sai ya kira ni ya ce in zo in riƙe mai kaya, in zo in kama mai ya ɗauke kayan. Ina zuwa sai ya tura ni da ƙarfi cikin ƙarƙashin benci, sai ya amfani da ni.
Dama kin saba kai mai guga ko yanzu kin ka fara kai mai?
Daman ina kai mai guga, koko in babana ya kai sai ya ce in anso.
A inda ya saki cikin shin gida ne ko kuma ɗaki ne inda ake yin gugar?
Ɗaki ne inda aka yin guga, ƙarƙashin bencin da yaka gugar.
Bakin hanya ne ko kuma dai cikin unguwa ne?
Cikin unguwa ne, amma kan santa ne.
To ko kin yunƙurin yin wani abu lokacin da ya so ya amfani da ke ya?
Eh, na yi ƙoƙarin yin kuwa, sai ya nuna min reza. Da niyyar in ni yi magana zai yanka ma.
To shi yasa abba ke ko?
Eh.
To yanzu ga ya kun zo a wannan ƙungiya, me kike so a yi maki?
Ina so a min adalci.
Wanda ka yi ma wannan abun, shi ita ce ka fara yi ma koko akwai wasu waɗanda ƙila in sun kawo maka guga ka ƙoƙarin masu wannan abun?
Babu wanda na taɓa yi ma haka nan.
To kai kana da ƙauna ko kuma ya?
Ina da ƙauna, ina da ƙanne mata. Kawai ni abu ya zo ne randomly, ba zato ba tsammani, shi yasa hakan ta faru. Kuma ban yi tsammanin cewa wani zai zo ba har ya ga abin da ke faruwa.
To akwai wani da zai isko kuna yin abin da kuka yi koko dai?
Eh, akwai wanda ya isko mu ya isko muna yin haka ɗin.
To dai zuwa kun ya kaji?
Na dai ji wani iri gaskiya. Saɓani ya isko mu muna aikata abin da bai kamata ba.
To ganin cewa yarinya ce 'yar ƙarama kan mu haka, ko da a ce ma misali babu addini, to kusan in ce shekarunta ba su kai, ko da da yardarta bai dace a mata abin da an mata ba. Shin idan misali a ce ƙaunar ka ce an kama haka ko kuma ɗiyarka, ya za ka ji?
Gaskiya ba zan ji daɗi sosai ba, saboda irin abin da ya faru da ita.
Yanzu misali idan kai ne ƙila an kama ƙaunarka ko ɗiyarka haka, wani mataki za ka ɗauka?
Eh to, da farko dai zan bi dukkanin matakan da ya kamata in bi, ko kuma neman maslaha domin a rufe abun ba tare da kowa ya ji ba a tsakaninmu.
To don me baka son kowa ya jiya?
Saboda abu ne wanda in ya faru bai kamata a ce duniya gaba ɗaya ta san abin da ya faru ba.
Saboda me?
Saboda abu ne na tonon asiri, wannan ya faɗa, wannan a ta bayani da sauransu, ko ina ya kai abu har ya kai inda ba kai tsammanin zai kai ba.
To baka tunanin lokacin da kana yi Allah na ganin ka?
Tabbas na san Allah na gani na.
To yanzu
Shi ne kawai ya ƙaddare ni, ya jarrabawa ce kawai ya mun, don ban hali na ban taɓa yi ba.
To yanzu kenan ka shirya duk hukuncin da za a ɗaukan maka a ɗaukan maka ko?
Eh, na rungumi ƙaddara. Duk abin da ya faru na san daga Allah ne. Shi ya ƙaddara mun komai, duk abin da ya samu na san cewa daga Allah ne.
Ana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara. Muna farawa da yi ma Allah subhanahu wataala godiya, wanda shine maɗaukin sarki mai kowa mai komi, wanda ya raya mu kuma ya tada mu kuma ya kawo mu yau a jihar Zamfara. So na farko ina ƙara yin kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara, bisa kamar yadda mun kai alƙawali ma talakawan jihar Zamfara, isar da saƙon talaka ga gwamnatin jihar Zamfara kai tsaye. Wannan saƙo ne na talakawan jihar Zamfara, za mu sake isar ma gwamnatin jihar Zamfara kamar yadda mun alƙawalanta ma ainihin talakawan da muke jagoranta a jihar Zamfara. Na farko, jihar Zamfara, mutanen Zamfara, talakawan Zamfara suna cikin wani yanayi na tsadar rayuwa, na halin talauci da kuma uƙuba da kuma rashin walwala na rayuwa. So muna kira gwamnati da ta agaza ta ba talakawa jihar Zamfara gudunmuwa, kamar yadda ma na ji ana kira a masallatai, malaman masallatan Juma'a a yau, Juma'an mu ta yau, su ma suna kira da babban murya a madadin talakawa na jihar Zamfara cewa gwamnati ta kula, ta agaza, ta taimake su ba tare da bambancin jam'iyya ba, cewa APC kai, PDP kai, APGA kai, ana magana cewa gwamnati ta kowa ce. So a taimaka ma talakawan jihar Zamfara a rage masu raɗin da suke ciki, kasancewar jin daga ainihin ita gwamnatin tarayya mun samu gudunmuwa a jihar Zamfara kusan na naira biliyan 5 da kuma ainihin tireloli na abinci. To muna kira ga masu ruwa da tsaki, idan za a ba da wannan tallafi, a ba mutanen kirki wanda sun san mutuncin mutane, a ba mutanen da ke tausayin talakawa, kana ba a ba da aikin ba duk wanda an ka sa aiki. Muna so wanda ya sa aikin nan ya supervision, ya bi ya gaya an kai aikin, saboda mahiyancin mutane akwai babba da jaka, akwai minjagarori. Mutum yana da nashi amma ba nashi yake kallo ba. Wanda za a ce ka ba mutane shi za ka riƙe, wanda da mutanen na da hankali bai kamata su jira gwamnati ba. Akwai masu kuɗi a jihar Zamfara, ya kamata masu kuɗi su hito su ba da tallafi inda ake buƙatar tallafi a jihar Zamfara cikin wannan mara, cikin wannan yanayi wanda yake za ka ga wani gidan an yi sati guda ba a ci abinci ba. Ainihin mahi yawancin mutanen jihar Zamfara sun koma 'yan gudun hijira. Can da muna magana 'yan gudun hijira wanda aka koro da gidajensu, to yanzu ga 'yan gudun hijira wanda talauci ya kama na halin yau da kullum. So bisa ga wannan muke kira ga ainihin gwamnatin jihar Zamfara da mawadatan da ke cikin jihar Zamfara su ba da tallafi na gaggawa, saboda mutane sun yi low. Kamar wuta ce, in ta kama an ka watsa ruwa, to za ka ga ta kwanta. So bisa ga wannan shi yasa mu ga ya kamata mu jawo hankali na masu ruwa da tsaki a tafiyar wannan gwamnati in Allah yarda.
To ganin cewa ita gwamnatin tarayya ta ba ta tallafi, wani kira za ka yi ita gwamnatin tarayya na ko in ce gwamnatin jiha na ta hito ita ma ta ba da nata tallafin, sannan gar ta dibi jam'iyyar APC ko PDP ko ta jam'iyya wajen ba da tallafin?
Eh, ai abin da muke gani ga alama, muna ganin kamar Dr. Dauda Lawal Dare, ga alama muna ganin kamar ya san abin da ya kai, ba sai an ce mai komai. Ga alamar da muke gani, muna ganin akwai wani masallaci da na gani, ko sahaba ne, akwai wani kwamiti da na ga ya kirkiro wanda an kaɗan ba su gwaji cewa kasance ana ganin malamai ne na addini ko masu aƙida, da aljihun shi ya ba da wasu kuɗi ya ce a fara ba talaka tallafin abinci don su fara rage raɗi, ya gani cewa za su iya ko ba za su iya ba. Bisa ga haka muna ƙara kira gare shi cewa ya ƙara yin wannan abin da ya kai, haɗa da na gwamnatin tarayya da nashi, a yi walfiya ma talakawan jihar Zamfara, ba bambancin jam'iyya, kowa ya amfana a jihar Zamfara, ba kuma gwamnatin jihar Zamfara ba kawai. Muna kira gwamnatocin Najeriya ga baki ɗai da su ƙara azama abin da an ka ba su yi su yi shi, da kuma ainihin manyan jiha da manyan ƙasashe na ƙasashen duniya. Kar mutum ya tara abu daga shi sai ɗayan shi. Mahiyanci da masu kuɗin jihar Zamfara za su zo su mara ma gudunmawar gwamnati a tallafi, wallahi tallahi da talakan jihar Zamfara sun sauƙi sosai, da an rage raɗin da ake ciki. To muna kira gare su, ba dole ba ne shi imani Allah ka halitta mutum da shi, son taimako Allah ka sa mai, su hito gaba gadi su riƙa ma gwamnatin jihar Zamfara da gwamnatin tarayya, su yi tallafi da dukiyar da Allah ya ba su a taimaka ma ainihin talakawan jihar Zamfara baki ɗai. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis ana neman mu a namba waya kamar haka: 08132494755. Kuma mazauninmu yana a Kambar Plaza a nan Yar Dole, kusa da Gwamnan House a cikin garin Gusau, gefen yayan da ake sai da babura a gaban Jari Bola a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, insha Allah.